والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، صلاة وسلاما دائما يليقان بمقام أمير الأنبياء. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, wanda ya turo manzonsa da shirya zuwa gare mu. Akwai ɗan tsokaci kaɗan da zan yi game da wani bawan Allah da labari ya iso gare mu, wanda bawan Allah nan mutum ne sananne, shine Haruna Cizo ko kuma Cizo One Zamani da ake kiransa haka, wanda mutum ne sananne ma yawancin masu hawa YouTube ko YouTubers zan iya cewa sun san shi. To Allah ya jarrabe sa a wajen hanyarsa ta dawowa daga Germany, wanda hanyar da ya bi, kamar yadda shi a karin kansa ya bayyana, ya bi hanya ne illegal movement. Aka tashi daga Najeriya zuwa Nijar, daga Nijar Algeria ko Libya ko ina ne ma dai, haka dai tafiya nan har suka samu suka tsallaka Italy. Daga nan Italy ya kamu da rashin lafiya, bai da lafiya, sannan ya wuce Germany, wanda a can ya yi jinyar rashin lafiyarsa. Duk dai wannan a hanyar shi na tafiya kenan na farko. To tafiyarsa, Allah ya kaddara masa aure a can da wata mata baturiya. To sun kamo hanya za su taho su zo gida. To idan mutum ya je illegal, to in bai sa'a ba hakan zai dawo. Don musamman idan bai samu an masa passport ba, wanda yawancin passport mutum ya kamata ya ne a ƙasarsa, shine abin da ya kamata kafin ya fita, ba sai ya fita can ba sannan ya nemi ya yi. To Allah da ikonsa dai, a hanyarsu na dawowa aka kama su su biyu, aka kama matarsa da shi. Matarsa suka maida ta Germany, shi kuma suka riƙe shi a nan Libya, wanda kowa ya san halin da ake ciki a yau a Libya. To da wannan dalilin ya sa ɗan uwa ne musulmi, na'am, kuma ba ma gudun shi. Duk inda wani musulmi yake shiga wani hali na kunci, muna addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya cire sa daga wannan halin da ya shiga na kunci. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa gaba ɗaya su sa wannan bawan Allah, wato Cizo One Zamani da ake kira, don Allah 'yan uwa su sa shi cikin addu'o'insu na alkhairi. Allah ya subutar mana da shi, Allah kuma ya shiryar mana da shi, Allah ya dawo mana da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ka gyara masa gabaki ɗayannin munanan ayyukansa. Muna roƙon Allah mu ma ka gafarta mana namu. Allah subhanahu wa ta'ala, duk inda yake Allah ka kawo mana shi kusa da mu, mai ayyuka na addini tare da shi. Don dalili ya sa ni bitaksis nake tsananin son shi Cizo. Ya samu kansa a inda yake rayuwa gaba ɗaya kafirai ne gaban shi da bayan shi, bi ma'ana Germany ƙasa ce ta kafirai. Amma duk kasancewan shi a tsakiyar waɗannan kafiran, wannan bai hana shi ya fito ya nuna tsananin kishinsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai fito ya bayani idan an yi wani abu na cin mutunci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan ɗin ina ganin namijin ƙoƙari ne. Ni da zan yi a nan Najeriya misali, Arewa, da bambanci da wanda yake Germany. Wanda zai yi a Faransa da bambanci da wanda yake nan Najeriya misali, tunda ana takura wa mutane, kuma in mutum ya bayyana shi musulmi ne, sukan iya gudun shi, su dinga ganin ɗan ta'adda ne shi kaza da sauransu dai, abubuwa kamar wannan duk ana yi. To mu dai addu'an da muke, muna roƙa ma duk inda musulmi yake hali na kunci, muna roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi. Cizo da aka kama shi a Libya, Allah ka kuɓutar da shi, Allah kuma ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa basira. Sauran ayyukan kuma da yake wanda ba daidai ba ne ba su a musulunci, muna roƙon Allah ya gafarta masa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya kawo mana shi, wannan tarin basiran da Allah ya bashi. Muna so Allah ya juya wannan basiran, ya karkato da basiran ta yadda za ta amfanar da addinin Musulunci kaɗai, ya sa ciki ba rabon 'yan duniya ko guda ɗaya. Kuma a ƙarshe Allah ya ba mu ikon yin hakan da ikhlasi, mu da shi baki ɗaya. Muna addu'an Allah ya suɓutar da shi, Allah ya suɓutar da shi, da shi kuma da ire-irensa da suke cikin wannan hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala gabaki ɗayansu Allah ka ƙwato mana su, Allah ka ƙwato mana su daga hannun azzaluman mutane. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kar ka ba su ikon cutar da su daidai da ƙwayan zarra. Allah, kar ka ba su ikon cutar da su. Allah ka bayyana ma duniya, Allah ka bayyana gaskiyan waɗannan mutanen cewa su ba masu laifi ba ne, hanya ne ta kai su. Allah ka bayyana hakan a zahiri kowa ya gani, musamman masu waɗanda suke tuhuman su ɗin. A nan zan takaita, wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan iya game da shi Cizo, insha Allah. Idan kuma akwai mai numban wayansa, duk wanda saƙon nan ya je gare shi, da Allah muna buƙatar numban waya na Cizo, mu ji inda yadda za a yi mu taimake shi. Misali, ta hanyar ko wakilta wani mazaunin Libya sananne da muka sani, ko dai abin da zai iya yiwuwa mu yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ba mu iko. A nan nake takaitawa, kuma ga numban wayata, insha Allahu zan kira 09071871180, shine 09071871180. Wannan shine numban wayana. Duk wanda Allah ya kaddara masa samun wannan numban, ko kuma a ƙarƙashin wannan comment ɗin da zai yi, comment ɗin da zai ƙarƙashin wannan bidiyon, da Allah muna so ya turo mana numban da ake magana da Cizo ta shi, domin samun shi a yi magana da shi. Wannan shi zai iya ba da daman insha Allahu a taimake shi. Allah kuma ka ba mu ikon taimaka masa ɗin, ka ba mu halin taimaka masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka fito mana da shi lami lafiya ba tare da kowanne irin tabo a jikinsa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.